Bismillahirrahmanirrahim. Mulki ko sarauta, babi na 7. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda ta ce, "Umma, ki ce ya daina takura min, ya fita sabgata please." Ta faɗa tana hawaye. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Abin da ya matuƙar tada hankalin Umma kenan. Ta ce, "O Afiya, bar kukan, bana so, ki bari ya zo zan masa magana." Daidai lokacin ya shigo, fuskar sa ɗaure ta idanuwansa ɓoye cikin dark specs. Kallo ɗaya suka masa suka fahimci akwai ɓacin rai ƙarara a tare da fuskarsa. Hakan ya sa Afiya ta sha jinin jikinta ya zauna ba tare da ya yi magana ba. Bai kuma da niyyar yin magana har sai Umma ta tambaye sa. Ko za su shekara a gurin, idan har ba ita ta fara yi masa magana ba, ba zai taɓa yi mata ba. Tun yana ƙarami haka yake, shi fa mulkinsa, sarautarsa da ƙasaitarsa ba fa a waje kawai take ba, ga kowa take kuma gida da waje. Afiya na fita ɗakin kai tsaye falon sarki ta nufa. Kallo ɗaya ta yi masa ta gane yana cikin ɓacin rai. Cikin faɗuwar gaba ta zauna kanta a sunkuye ta gaida shi. Daga can ta ji fadawansa sun ɗauka sarki ya amsa gaisuwar Gimbiya Afiya, 'yar mulki da sarauta, ta sunkuyar da kanta ƙasa. Sarki ya dube ta yana faɗin, "Gobe za ku je Phoenix tare da Yarima. A can za ki ci gaba da karatunki. Na sa Bilal abokinsa ya samo miki admission a can. Ki yi haƙuri da zamanki da shi a can. Idan da matsala ki sanar da ni ko ummanku. Na sani ko a nan zaman haƙuri kike da shi, baya son auren. To ko a can na san zaman ɓacin rai zaki. Amma kuma menene, ki yi haƙuri ki zauna ɗakin mijinki. Ki zauna tare da shi, ki yi masa biyayya, kada ki biye wa son zuciyarki wurin nuna ƙarfin mulkinki. Saboda ke ma na san halinki tun kina ƙanƙanuwa. Ɓacin ransa da kika gani yanzu duk bai wuce dan zaki bi shi kuje ba ne. Idan kin yi haƙuri kin bi sa yanda yake so, kin sauke girman mulkinki kin bi nashi mulkin, to za ku daidaita da Yarima." Idanuwanta a ƙasa sun yi raurau ta ce, "Zan kiyaye Abba, amma ni da an bar ni nan ɗin zan ƙarasa karatuna." Ya ce, "Bari na baki wata kissa Afiya. Wata mata ta zo wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina son yin sallah tare da kai." Sai ya ce, "Na san kina son yin sallah tare da ni, amma sallarki a ƙuryar ɗakin ki ta fiye miki fiye da rumfarki. Sannan ta rumfarki ya fi ta tsakar gidanki, ta tsakar gidanki ta fi ta masallacin shiyarku. Ta masallacin shiyarku kuma ta fiye a masallacina." Ya ƙara da cewa mafi alherin masallatan mata su ne ɗakunansu. Kin ga a nan komai zaki yi bayan idon mijinki ba zai kai ladar wanda zaki yi a can tare da shi ba. Sannan zamanki a can zai ƙara janyo shaƙuwa tsakaninku. In banda abinki, mata na neman ladar miji kina bijirewa. Baki taɓa jin labarin wata da ta zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ta same sa tare da sahabbansa? Ta ce, "Haƙiƙa ni mata suka turo ni zuwa gare ka. Allah ya aiko ka zuwa maza da mata. Sai muka yi imani da kai, muka yarda da Allah da ya aiko ka. Sannan kuma mu mata muna zaune an yi mana iyaka. A tsare muke cikin gidajenku, kuna biyan buƙatar sha'awarku da sannan muke ɗauke da 'ya'yanku. Amma ku maza an fifita ku a kanmu da zuwa Juma'a da sallolin jam'i da ziyartar mara lafiya da halartar sallar jana'iza da kuma yawan yin hajji bayan na wajibi. Kuma duk abin da ya fi wannan ma shine fita da kuke jihadi don ku ɗaukaka kalmar Allah. Sannan idan ɗayanku ya fita umara ko hajji ko yaƙi, mu ne muke kiyaye muku dukiyarku, kuma mu ne muke ɗinka muku tufafinku, kuma mu ne muke rainon yaranku. To ya ma'aikin Allah, ta ina za mu iya tarayya da ku wajen lada?" Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya waiwaya wajen sahabbansa ya ce, "Tunda kuke kun taɓa jin wata mace ta tambayi wani abu na rayuwar duniya ba wanda ya fi na wannan macen kyawu?" Sai suka ce, "Ya Manzon Allah, mu bamu taɓa zaton cewa wata mace za ta iya wannan tunanin ba." Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya waiwaya gare ta ya ce, "Ki koma ya ke wannan mata, ki sanar da matan da ke tare da ke cewa duk wadda take kyautatawa mijinta kuma ta nemi yardarsa kuma ta bi abin da yake so, tana da irin wancan ladar aikin gaba ɗaya." Sai matar ta juya tana murna tana kabbara saboda farin ciki. Hakanan wata rana mata sun zo wurin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce, "Ya Manzon Allah, maza sun kwashe falalolin baki ɗaya, suna jihadi don ɗaukaka kalmar Allah. Yanzu mu ma sai ka bamu wani aiki da za mu yi mu cimma ladan jihadi." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Kowacce a cikin ku aikinta yana cikin ɗakinta, wanda da shi ne za ta cimma ladan masu aiki. Don haka ku yi haƙuri da zaman aurenku, ku bi mijinku, ku yi biyayya. Ba ma Afiya kaɗai ba, har mu ya kamata mu koyi zaman haƙuri." Jinjina kanta alamar gamsuwa ta yi. Ta ce, "Na gane nufinka Abba, zan yi biyayya kamar yadda ka ce, amma don Allah Abba, ka roƙan min shi ya bar ni na je na ga Ammi."
Kasaitaccen murmushi ya irin nasu na manya masu ji da sarauta. Ya ce, ke ba za ki roƙe sa ba ne sai ni? Ko ni ke auren sa? Ba yayanki ba ne? Ta yi na raina rai da idanu kamar za ta yi kuka. Ta ce, Allah yanzu Abba ina tsoron sa. Kuma miskili ne sosai. Ya ce, to a hakan za ku yi zaman aure idan kuka je can kenan ba za ki iya gaya masa matsalar ki ba. Ta yi shiru tana kallon sa ta ce, shi kenan na ji. Ta yi murmushin da dimple ɗinta na bayyana kana ta tashi ta fita. Bara mu leƙo gurin Yarima Mira da ummansa. Shiru ya ratsa ɗakin har kusan awa ɗaya suna zaune ba wanda ya yi magana a cikinsu. Ranta ya ƙara ɓaci duk da ta san me yake nufi. Idan bata tambaye shi ba ba zai taɓa magana ba. Sai dai su tabbata a hakan. Fuskar ta ba walwala ta ce, wai zaman me kake yi a nan ne? Ka sanya ni a gaba kamar maye. Bai damu da furucin nata ba, dama ita yake so ta fara magana. Kamar mai jira yayi saurin cire space ɗinsa yana kallon ta. Idanuwansa sun yi jawur saboda ɓacin rai. Ko me nasa na ɓacin rai dan zai je da Afiya oho? Ya ce, Umma ki taimaka min please, sai hawaye shar. Rabon da ta ga hawaye tun yana ƙarami. Lallai abin ba ƙarami ba ne. Nan da nan hankalinta ya yi matuƙar tashi. Abin da ya tsorata ta muryarsa har rawa take ta ce, Yarima lafiya me ya faru? Wane irin taimako zan ma? Ya yi shiru na ɗan wani lokaci kafin ya ce, Umma bayan biyayyar da na yi na karɓi aurenta da ba na so, yanzu kuma don me za a takura min akan sai Afiya ta bi ni Phoenix kuma wai a can za ta yi school? Ta yi kasake bakinta a buɗe tana kallon sa cike da tsantsar mamaki. Ta ce, Yarima ka ji tsoron Allah. Ka sani idan ka ci amanar Afiya Allah ba zai bar ka ba, kuma ni kaina za ka fuskanci fushina. Hankalinsa ya ƙara tashi. Umma bai kamata ki ta yi saurin katse shi. Yi min shiru please, bana son hayaniya, gaskiya nake gaya ma. Kana takura Afiya da yawa akan wani dalili? Ita ta aura ma kanta kai ne ko me? Kamar yadda aka maka dole ita ma dole aka mata. Kuma ko ba komai jinin ka ce, ƙanwar ka ce, ba wata bare ba ce. Aminta ƙanwata ce. Uwa ɗaya uba ɗaya, ka gaya min bambancin ta da Rumaisa. Ya dafe kansa da hannuwansa duka biyu ya ja iska ya furzar cike da ɓacin rai. Ya ce, Umma ba wai na tsane ta ba ne, auren ne ba ni so. For God's sake duka duka Afiya shekarunta nawa? Yaushe suka ƙare school ne da Rumaisa? Umma har a zuciyata ni ba yarinyar da nake so. Afiya ba ajina ba ce. Maganar ta yi matuƙar girgiza ta har ta kasa ɓoyewa sai da fuskarta ta bayyana. Shi ma da mamakin sauyawa fuskarta yake kallon ta. Ya ce, Umma na ga kin tsorata, to me laifi a cikin maganata? Ta ce, babu, amma da ka je ka wulaƙanta min yarinya. Ina so tun yanzu ka sake ta ka bani takardarta. Maganar ta daki zuciyarsa sai dai bai nuna ba. Ya yatsuna fuskarsa yana faɗin, ba maganar saki nake yi ba Umma. Mafita na zo ki nema min. Don bana so na je da ita. Ta ce, mafita ɗaya ce Yarima, ka sakar min yarinya. Shi ne kawai zai hana ma zuwa da ita. Ya ƙara tsuke fuskarsa. Ya ce, ai matsalar Umma ina son ta ne, da bana son ta da na sake ta yanzu. Ya faɗa ne kawai, amma a zahirin gaskiya baya son ta. Har a zuciyarta ta ji daɗin kalamansa amma bata nuna ba. Illa ƙara tsuke fuskarta da ta yi ta janyo laptop ɗinta haɗi da sanya medical glass ɗinta. Hakan ya ƙara sanyaya jikinsa alamar ba za ta kula shi ba kenan. A sanyaye ya ce, Umma ki min addu'a in yi yadda kike so. Allah ya bani ikon kulawa da Afiya. Bata amsa ba kuma bata kalle sa ba, hakan ya sa ya tashi ya fice. Har ya kai ƙofar fita ta kira sunansa. Yarima. Ya juyo yana kallon ta ba tare da ya amsa ba. Idanuwansa jawur kamar zai yi kuka. Ta taso ta ƙaraso inda yake ta riƙo hannuwansa. Ta ce, me yasa zuciyarka ta karya? Ka gaya min me kake so yanzu na yi ma. Hawayen da yake maƙalewa suka zubo ya kasa furta komai. Ta ce, ka zama namijin gaske Yarima, mai taƙama da sarauta. Kada zuciyarka ta kasance ta ragwayen maza. Ta langwabar da kanta cikin sigar wasa kamar yadda take masa idan yana yaro. Ta ce, be a big man with a good mind. Da sai ya suɓuce da dariya da ya tuno da hakan. Ya rungumo ta sosai kafin ya ɗago yana kallon ta. Ya ce, insha Allah ummana. Ta gyaɗa kanta tana kallon sa tana murmushi. Ta ce, na gane me kake nufi tunda baka so a ce Afiya matarka ce. Idan ka je ka nuna ta a matsayin ƙanwarka, amma ka kula da ita tamkar ni, kada ka takura mata please. Ya yi murmushin jin daɗi haɗe da sumbatar ta a goshinta. Ya ce, I promise ummana. Ita ma murmushi ta yi masa tana kallon sa. Washe gari bayan sun je gidan su Afiya da kwana 2, jirgin su ya ɗaga. Ko ya rayuwarsu za ta kasance a can oho? Foini. Rayuwar Aiman da Afiya bata canja ba kamar yadda suke a Najeriya. Bai damu da ita ba tamkar babu ruwanta a gidan. Tun abin bai zame mata jiki ba har ta saba da rayuwar Phoenix. Tun saukar su garin magana bata taɓa haɗa su ba. Hasali ma sai a kwana 2 bata gan shi ba. Idan ba a school ta tsinkayo sa daga nesa ba. Kullum zai shiga motarsa direba ɗin sai fice da shi. Haka ita ma da nata direba. Ko sun haɗu a school zai ɗauke kansa kamar bai san ta ba.
Ko bai taɓa ganin ta ba. Bilal ke iya ƙoƙarinsa a kansu ta hanyar ganar da shi illar abin da yake, amma fafur zai ɗaure fuska ya nuna baya son maganar. Tausayinta ke sa Bilal zama a gidan tare da ita, yana ɗebe mata kewa ko ya koya mata abubuwa da suka shige mata duhu game da karatunta. Tana jin daɗin zama da Bilal domin shi ne abokin hirarta. Ma'aikatan gidan kakaf ba ta jin yaren su, in ka cire sun yana da ke dafa mata abinci. Amma tana mamakin yadda take ganin Aiman na yare da su, ko ina ya iya oho. Ba ta da sukuni ko walwala idan ba Bilal ke zaune a gidan ba. Hakan ke sa ta zaman kicin tare da Sunyana tana koyon girki. Ko ta yi waya gida ba ta taɓa sanar da su irin zaman da suke ba. A wani dare tana zaune tare da Bilal take tambayar sa, "Yaya Bilal, wai wace ce wannan Nabila?" Ya ce, "Me yasa kike tambayar ta?" Ta ce, "Ta fiye zuwa gidan nan, inda yaya Aiman ko a school ina ganin su tare." Ya ce, "Sun jima tare, coursemate ɗin mu ce." Ta yi shiru zuciyarta na bugawa, abin da take zargi gaskiya ne, wato budurwarsa ce ta kasa ɓoye damuwarta. Bata san dalili ba. Bilal ya lura da hakan ya ce, "Afiya, kar ki damu, ki sa wannan a ranki. Aiman yayanki ne kuma mijinki. Duk faɗin garin nan ni kaɗai na san da wannan. Sannan Aiman baya son Nabila, ita kaɗai ke haukanta. Kuma ƙarya ne a ce ga yarinyar da Aiman ke so a duniyan nan. Ban taɓa ji ba. Mace ba ta gabansa, burinsa na kan karatunsa da ƙwallo. Amma ban sani ba ko ke za ki iya canja mishi rayuwa." Ta ce, "Shi haka zai ƙare rayuwarsa baya son kowa ne?" Ya ja numfashi tare da taɓe bakinsa ya ce, "To wa ya sani, tunda ya ɗauki mulki ya sa a gaba. Ai kina gani a school yanda yake nuna mulkinsa ga kowa, kuma dole ake bin sa." Ya ce, "Amma ai ke ce ya kamata ki canja mishi rayuwa. Ki janyo sa sosai ga jikinki. Duk mulkin da Yarima ke yi ban taɓa ganin laifinsa ba. 'Cause duk inda sarauta take akwai ƙasaita ta musamman a wajen. Ba kuma za a iya raba jinin sarauta da mulki ba. Duk sarautar da babu ƙasaita a cikinta, za ki ga ai ba ta da ƙarfi, dole ya yi ta taƙama da mulki ko sarauta. Ki tuna Afiya, ke mace ce fa wacce ko tsoho ya hango ki sai ya yadda sandarsa. Kina da kyau, kina da diri, ki yi amfani da wannan ki ja ra'ayinsa." A raunana ta ce, "Yayi Bilal ya fara gaya min ba zan taɓa jin ra'ayinsa ba. Wai ban da abin da zan burge shi da shi. Matan duniya ma ba su burge shi, ballantana ni ƙarama." Ya ja dogon tsaki daidai lokacin da Aiman ke saukowa daga bene. Yana sanye da kayan bacci farare masu kyau da santsi sun kwanta a jikinsa. Idanuwansa sun rikiɗe kalar bacci, ya dube su yana yatsuna fuska. Ya ce, "Ƙananan maganganun ku sun dame ni, sun hana min bacci. Ban ga dalilin da za ku ɗora min hira a wannan daren ba, kamar gidan haya ko caca." Lokaci ɗaya suka kalli juna kafin su mai da kallon su gare su. Har a zuciyarsa yake wannan magana. Fuskar sa ɗaure ya ci gaba da faɗin, "Idan har za ku yi, please ku fita waje, kun hana min bacci kuma kuna damun masu aiki na." Ya juya har zai fice sai kuma ya jiyo kallon da ya yi mata ya sa ta razana tare da yi mata kwarjini. Da yatsa ya nuna mata hanyar ɗakinta. Idanuwanta sun yi rauro, ta kalli Bilal kamar za ta yi kuka. Ya gyaɗa mata kansa sannan ta juya ta fice. Bilal ya tako har inda yake. Ya ce, "Na san kana min wulaƙanci ne don ina bayan Afiya. In ban da wannan kai baka isa ba." Ya daga kafaɗarsa alamar ko a jikinsa. Ya ce, "Ni kaina zama da ita sai ka zubar min da girma. Sai me idan girman ya zube?" Ya faɗa a harziƙe. "Girma na yaushe tunda an ɗaura aure kuma dole matarka ce." Yarima ya yatsuna fuska sai ya ce, "Kada ka jawo min ciwon kai da wannan lion voice ɗin naka." Ya jefo masa makullin mota yana faɗin, "Ka je gidanka please, ba za ka min iko a gidana ba. In kuma a nan za ka kwana to kada ka dame ni da surutu ko magiya akan Afiya." Ya juya ya haura sama. Bilal ya girgiza kanshi kawai ya bi sa sama. Sai faman kaiwa da kawowa take tsakanin kicin da falo. Tun bayan zuwan ƙawarta Zara. Sai da ta tabbatar ta cika ta da kayan marmari. Kana ta zauna fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Ina Madan Halamsi, uwayen surutu da kwaɗayi?" Ta ce, "Na bar ta school tare da su Sadi da Miss Aisha da Hasina." Ta soma kallon gidan kafin ta ce, "Wai Afiya, ke kaɗai ke zaune a gidan nan ne?" Ta ce, "Ni da yayana ne, ya fita ne." Ta gyaɗa kanta tana mamakin kyawun gidan. An ƙawata shi da kayan sarauta. Afiya ta jinjina kanta kawai kafin ta ce, "Kwana biyu ba mu haɗu ba. Ina Oga Mu'awiya?" Zara ta soma murmushi an taɓo inda ke mata ƙaiƙayi. Bata kai da magana ba Yarima ya shigo. Kallo ya bi Zara da shi a wulakance kafin ya maida kallonsa ga Afiya da ta sha jinin jikinta. Ya ce, "Wannan fa?" Ta ce, "Friend ɗita ce kuma coursemate ɗina." Ba tare da ya yi magana ba ya haura sama. Daidai lokacin da ya ji Zara Denj na tambayar Afiya, "Dama kin san shi ne?" Afiya ta ce, "Eh, mai aiki na ne." Carab a kunnensa. Lokacin da yake hawa step, cak ya tsaya ya juyo ya kalle ta kafin ya juya ya shige fat ɗinsa. Zara kuwa saboda tsabar mamaki da kiɗima sakin baki ta yi ta ce, "Ki ce Allah ƙawata, dama duk ajinsa, girman kansa, takamarsa, mulkinsa da ƙasaitarsa.
Duk na ƙarya ne? To sarautar me yake taƙama da ita? Jikin Afiya ya soma rawa, ta riƙo hannun Zara suka fito waje. Na yi masa ne don ya ji haushi, ki je gida kar ya fito ya same ki. Zara ta zaro ido ta ce, kina nufin ƙarya kike yi kenan? Ta ce, wallahi yayana ne. Ta ce, cap, lallai kin ɗebo da zafi. I wonder ki kira Prince mai aiki. Cause na san shi, na san mulkinsa, amma shi bai ma san ni ba. Afiya ta yi dariyar yaƙi tana faɗin, ki bar shi da abin da zai min. Zara ta shige motar ta ja tana faɗin, sai kin shigo gobe. Tana juyowa ta dafe ƙirjinta da hannuwanta. Ta rintse idanuwanta tana karanto addu'o'i. Ta cire kai sama tana kallon windo ɗinsa ko za ta hango sa, amma ko alamar motsinsa babu. Ta ja numfashi ta shiga gidan. Turus ta ja ta tsaya, idanuwanta suka kawo ƙwalla lokacin da ta same sa zaune a falo yana shan kofi. Sumsum ta bi bayansa ta wuce kamar wata ɓarauniya. Ke! Ya kira sunanta cikin husky voice ɗinsa. Sai da hantar cikinta ta kaɗa saboda kiɗima, sai da ta kusan faɗuwa ƙasa. Ba musu ta jiyo ta zo ta durƙusa inda yake. Hawayen da take maƙalewa suka zubo, ta ce, don Allah yaya kai haƙuri. Wallahi ba zan sake ba. Ya ce, me kika min? Na ce kin min wani abu ne? Ta girgiza kanta da sauri ta ce, kai haƙuri don Allah yaya Maina. Ya ce, ni ba abin da kika yi min. Na kira ki ne kawai ki min tsallen kwaɗo. Kwas shi nake sha'awar in gani. Ta zaro idanu tana kallon sa ta ce, tsallen kwaɗo yaya? Ya ce, kin ji ni kike tambaya ta kenan don kin raina ni. Ta yi shiru tana share hawayen fuskarta. Ta tuna tunda take a rayuwarta ba ta taɓa tsallen kwaɗo ba. Asali ma kneel down ba wanda ya isa ya sata ko a school saboda girman mulkin baffanta. Ta soma yarfe hannuwanta tana kuka tana roƙonsa, amma ya yi mata biris kamar bai san tana yi ba. Ta tashi ta kama kunnuwanta ta soma yi. Kukan da take ya janyo hankalin Sunyana falon, da sauri ta ƙaraso gurin ganin abin da ke faruwa. Ya sa ta ja ta yi turus cike da mamaki. Ta juyo tana ba shi haƙuri, ya ɗaure fuskarsa yana kallon ta. Ya ce, join her. Ta zaro idanuwa tana kallon sa, ya daka mata tsawa. Ba shiri ta fara jikinta na rawa. Kusan awa ɗaya suka ɗauka, duk sun jigata, sun gaji ba kamar Afiya ba, har hawayenta sun ƙafe. A hankali Bilal ya shigo ya same su. Salatin da yake yana tafe yana tafa hannayensa ya dawo da hankalin Yarima zuwa gare sa. Ya ce, subhanallah, anya Aiman kana tsoron Allah kuwa? Ya ɗauke kansa daga kallonsa ba tare da ya yi magana ba. Ya ci gaba da kallon bal ɗinsa. Bilal ya kalle sa yana faɗin, ku tashi. Ba shiri suka tashi, amma me? Afiya ta faɗi rakwab sumammiya. Ko kaɗan bai razana ba, asali ma ƙara gyara zamansa ya zuba wa TV manyan idanuwansa. Abin da ya ƙara ƙular da Bilal kenan. Tunda ba hali ya taɓa ta, matar aure ce. Bilal ya janyo wayarsa ransa a ɓace. Yarima na ganin haka ya san ba zai wuce mai martaba zai kira ba. Sai ya ya ƙwace wayan yana kallon sa. Ya ce, kai me yasa baka da hankali ne? Menene abin damuwa a nan? Bilal ya ce, babu, sannan kai ne babban mara hankali, mara tausayi da tawakkali. Da ka zauna kana zaluntar 'yar mutane, ka sake ta mana.
Ina masu cewa mun yi amfani da magungunan gyaran breast kala-kala amma duk ba mu dace ba. To ku share hawayenku. Mun zo muku da mai tula-tula na ruwa, sannan akwai na ƙwaya wato na haɗiya, duka kuma na gargajiya ne. Kar ku ji na ce ƙwaya ku yi tunanin na bature, a'a, namu ne na gargajiya. Saboda a ɓangaren magungunan gargajiya an samu ci gaba kala daban-daban. Mu ma yanzu muna iya sarrafa magungunanmu na gargajiya su zama cikin sauƙi wanda za ka iya haɗiya. Don haka mai tula-tula za ki iya siyan na ruwa ki sha abinki, za kuma ki iya siyan na ƙwaya ki dinga haɗiya cikin sauƙi. Saboda akwai wanda suke cewa suna son amfani da sabaya amma ba sa shan madara ko zuma. Don haka wannan mai tula-tulan ya zo da sauƙi kuma cikin sati 2 kacal za ki zo ki wa Hajiya Mira godiya. Kun san ba na kawo muku magungunan da ban yarda da ingancinsu ba, sai an gwada na tabbatar, domin ku mata a koda yaushe na Hajiya Mira ne. Ga masu buƙatar mai tula-tula na gyaran breast, sabon magani daga kamfanin Mirabi Herbs, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 08163923333, wato 081 63 92 33 33, ko kuma 08142800199, wato 081 42 80 0199, ko ka kira 070.
68558096 shi ne dai a Turanci. 070 68 55 80 96.